ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 29, mana Kabiru an gauta? Ba ka samu wani bayani ba. To, sai mu ce dai muna 29, Allah ya sa wata wani addinin musulunci ko gyara kurakurai waɗanda suke gudana a cikin ayyukanmu na addinin musulunci, wanda wannan addini Allah ya halicce mu ne kawai don shi, kamar da Allah ya faɗa cewa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba halicci nau'in aljani da mutum ba, ba halicce su don wani abu ba illa liya'buduni, sai don su bauta mini. Kun ga kenan wannan addini na musulunci don shi ne Allah ya halicce mu, ba don shi ba da Allah bai halicce mu ba. Muna wasu abubuwa waɗanda ba shi addinin ba. Wasunmu ‘yan kasuwa ne suna kasuwanci, wasunmu kuma manoma ne suna noma, wasunmu makiyaya ne, wasunmu suna da sana'o'in hannu da suka yi, masu gini, su kafintoci da sauransu, duka suna nan cikin musulmi. To wannan don haka neman arziki da mutane suke yi wannan halal ne. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, ba ni nihin wani arziki daga mutane. Allah ba ya buƙata a tara wani abu a bashi a azurta shi, a tara mai kuɗi ko a tara abinci a ba Allah. Wa ma uridu an yut'imun, ko ba ni su ciyar da ni. Allah ba ya cin abinci. Hasali ma Allah shi ke ciyarwa, Allah shi ke ba da arziki, Allah shi ke ciyarwa. Inna Allaha huwa Razzaq, Allah shi ne mai yawan azurtawa. Abin da yasa aka ce ma Allah Razzaq, ya azurta kiyahu a cikin ruwa, duk wata dabba wadda take cin abinci Allah shi ke azurta ta. To tunda Allah yana azurtawa, me an buƙatar ka nema? A buƙata ka nema bin shari'a ne, ka nemi arziki. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum.
Bayina duk masu jin yunwa kuke, duk mayunwata ne, duk ‘yan yunwa kuke, har da gwamna, har shugaban ƙasa, shi ka azurtawa, shi ke ciyarwa. Wannan abin da ka tara, sai wanda Allah ya ga dama ka ɗauka ka ci, shi za ka ci. Wanda Allah bai ga dama ba ka ci, sai dai ka mutu ka bar shi nan, a ci baya gare ka. Wanda Allah ya ga dama ka ci, sai ka ci, ko da ba kai adda shi ba, ko da wani wuri za ka same shi ka ci, kuma ba cikin abin da ka tara. Saboda dai ka san arzikin wurin Allah yake, shi ke ciyarwa. Fastata imuni, ku nemi ciyarwa ta, kowa ya nemi ciyarwa daga Allah. In ko kana neman ciyarwa daga Allah, kaga ba za ka tsaya kai ta ganin laifukan mutane ba, wane bai yi ma ba, wane bai yi ma ba. A'a, wurin Allah Zulquwatul Matin, kuma Allah ma'abocin ƙarfi ne, kuma ƙarfi amintacce wanda rauni bai biyowa bayan shi. Ƙarfin Allah baya samun rauni. ‘Yan uwa musulmi, wannan addini da yake don shi Allah ya talita mu, don shi Allah ya kawo ma duniya, ba don mu yi komi ba. Duk abubuwan da muka yi na rayuwar duniya muna yi ne da riƙon sabubba. To ashe wannan addini, kan wani malami yake cewa: "Ibnayya, inna min ar-rijali bahimatan fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri, fatinun bi kulli musibatin fi malihi, wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri." Yake cewa, kai ɗana, inna min ar-rijali, cikin mutane, bahimatan, akwai wanda yake dabba ne. Ba kowa an mutum ba, wasu dabbobi ne. Fi suratin rajuli, in ka gane su cikin suran mutane kammalallu, sami'in mubsiri, mai ji kuma mai gani, ya sanya wando, ya sanya hula, ya sanya rawani, ya sanya babbar riga. In ka gani sai ka, har alkyabba. In ka gani sai ka ce mutum ne mai hankali cikin surar mutane, amma kuma shi da shi da akuya ba su da bambanci. Bai da bambanci da jaki, bai da bambanci da nage, kamar dabba yake. Me a rayuwar dabba? Iyakar dabba ta ci ta sha ta yi kwana, shikenan. Iyakar dabba ta ci ta sha. To akwai waɗanda a haka nan cikin mutane suke, amma ne mai ƙwaƙwalwa, ga duk wata musiba da za ta hito don ta kai ga dukiya ta, ya san yadda zai iya kare dukiyar shi. Kariyar dukiya da kuma ƙoƙarin yadda dukiyar za ta ƙaru, da ƙoƙarin yadda za a kare dukiyar wani abu bai shigo ta ba na ne, sai ka ji shu shu, bai magana. Ku ji matsalar da ta faru shekaran jiya. Wani mutum ya zo ya zagi manzon Allah, zagi na tashin hankali. Manzon Allah ga da ya zo da addini, zagin tashin hankali. Amma wasu ko hankalinsu ko rayuwarsu ba ta ɓaci ba. Hankali kwance, kamar mushriki ya ci shirwa, kamar ba a yi komi ba. Ga manya-manyanmu, manya-manya, amma sun kama baki sun yi shinsu. Saboda me? Saboda addini na, inda girman shi ne aka taba, inda fatin shi ne aka taba, inda sarautar gidansu aka taba, da kaji shi na magana. Amma a zagi manzon Allah ya kama baki ya shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yan uwa musulmi, addinin ga da muka zo duniya don mu yi, ya kamata ko ya zan wajibi mu san shi. Don inda duk matsala take bai rashin sanin addinin ba. Duk matsalar nan na take, an san addinin, a'a, ba a sani ba. Tun da ko ba a san addini ba, ba makawa a iya yi ma addinin musulunci wulaƙanci, ba makawa shirka ta shigo, ba makawa bid'a ta shigo.
Duk wani abu da ya saba ma addini yana iya shigowa kuma ba a yi ƙoƙarin gud da shi ba, saboda ba a san addinin ba. Ba a san addini ba ya jama'a. Gaba ɗaya addini ba a sani ba. Waɗanda suka san addini ɗaiɗaiku ne daga cikin mutane, ɗaiɗaiku. Kai, an waye gari fa yau, wanga wa'azin da kuka gani, Allah ya ƙaddare mu, ya ba mu gudanar da shi cikin ikon Allah da ƙarfin shi da iyawar shi. Yau fa wanga wa'azin fa da aka yi, wasu mutane abin da suke kallon mu marasa aikin yi. Ko ba haka ba ne? Marasa aikin yi suke kallon mu. Duk wani mai wa'azi abin da ake kallo bai da aikin yi. Wanda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tanhawunna anil munkar wa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawuna anil munkar aw la yushikanna an yab'atha alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ko ku yi horo da alkhairi, ku yi hani daga munkari, ko kuma yana kusa ba da nisa ba Allah ya aiko muku wata uquba daga wuri ne, ku yi ta roƙon Allah, Allah ba zai karɓa ba. Al'umma ce wadda Allah ya ɗaukaka mu kuma mukan so mu mai da kanmu baya. Ai Allah ya faɗi darajar mu, mu al'ummar Annabi, a cikin Alkur'ani. Allah ce kuntum
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kuma Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah yana magana da mu, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ki cewa kun kasance ku ne mafihitiyar al'umma ukhrijat lin-nas, wadda aka fitar mutane. Wai da ni na mun kai al'ummomin da sun kahurce, alhalin sun gabace mu, sun ga abin da ba mu gani ba, amma kuma Allah ya ce mu ne mafifita da gare su. Sai Allah ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna horo da alkhairi kuma kuna hani daga munkari. Ashe kun ga wannan shine darajar da muka samu, ko horo da alkhairi da hani daga munkari. Amma kuma matsalar horo da alkhairi da hani daga munkari sai ta kasance wata ɗan ƙaramin aikin yi wanda sai wasu waɗanda ba kowa ba ake ba musu. Ai inda mutane sun san matsayin horo da alkhairi da hani daga munkari, ai aiki ne wanda ya kamata a ce su gwamna su a gaba, su sarkin musulmi su a gaba, kwamishinoni, khalifofi ne waɗanda suka zo baya gare su. Ba su da al'amarin da adda kima gare su kamar horo da alkhairi. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna horo da alkhairi, kuna hani daga munkar. Wanda ya ga munkari cikin ku, abin nan da shari'a ba ta yarda da shi ba, to fal yughayyirhu, ya canza shi. Ya canza da ni biyadihi, ya amfani da mulki ne ko hannu ne. In wanda yaka iyawa da ƙarfi na, ya sa hannu ne ya hana a yi, ko ya yi amfani da hannun shi na mulki ya sa doka ga a sake. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in bai samu dama ba, to yi amfani da zuciyar shi. Ma'ana, ya aka canza munkari da zuciya? Yayi baƙin ciki ya ga ana saba ma Allah, bai iya hana. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Sai Annabi ce wannan shine mafi raunin imani, shine mafi raunin imani. Sannan Allah ce Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna horo da alkhairi, kuna hani daga munkari, kuma kuna imani da Allah. To yan uwa, kun ga waɗannan abubuwa guda uku, duk mutumin da ya tara su to ya shigo cikin khairu umma. Duk mutumin da ya tara horo da alkhairi, hani daga munkari, imani da Allah, to ya shigo cikin khairu umma, ya samu ga sifa ne. Sifa ce, don kun san shi abu yana biyar sifa da aiki, ba suna yake bi ba. Ko an yi maka suna, in sunanka bai dace da sifarka ko da aikin ba, sunan na banza ne. Ko ka ce makanka musulmi, sai ka aikata ayyukan musulunci. In ka ce makanka ahlus sunna, sai ka ɗabbaka sunna ɗin, sannan sunan yake da amfani gare ka. Don haka ba Allah bai kula da sunaye. Ɓanna ita ɓanna ta, ko da wani suna an ka kira ta. Ko giya giya ta, ko an ce mata ruwa, to giya ta. Shirka shirka ta, ko da an ce mata tabarruki ko tawassuli, tana nan shirka ta. Canza ma ɓanna suna bai canza ɓannan, bai canza ta daga zama ɓanna. Kamar yadda yake sunan ƙwarai bai mai da abin da ba na ƙwarai bai zama na ƙwarai. Don haka abubuwa hukunce-hukunce suna bin sifofi da ayyuka, ba suna bin sunaye ba ne. Don haka waɗanga abubuwa guda uku, yawan musulmi, su aka buƙatar mutum ya haɗa su don ya samu wannan sifa ta zama na cikin khairu umma, mafificiyar al'umma. Ya zan yana horo da alkhairi, ya zama yana hani daga munkari, ya zama ya yi imani da Allah wanda yake shi a tushen al'amari baki ɗaya. Ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Akwai waɗanda suka gabace ku ahlul kitabi ne, akwai yahudu, akwai nasara, kuma duk mutane ne masu daraja, masu ƙima, ɗiyan mutane masu girma. Bani Isra'ila, ɗiyan su annabi Yaqubu alaihi salam, masu daraja ne, amma ba su samu wagga darajar da ku kuka samu ba, ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, don ku kun tara waɗancan sifofi guda uku, su ko ba su tara ba. Su kan kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, su ba su hani daga munkari, su ma suna aikatawa. Don haka ban samu wancan matsayi ba wanda ku kun samu, ko al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce walau amana ahlul kitab, inda ahlul kitab sun yi imani, lakana khairan lahum, da ya zama shine mafi alkhairi gare su. Amma duk da haka, minhumul mu'minun wa aktharuhum fasiqun. Cikin su akwai mu'minai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da alƙur'ani kamar yadda suka yi imani da manzonsu, suka yi imani da littafinsu, kuma sun zo sun yi imani da alƙur'ani, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mutane guda uku suna da ladar su ninki biyu. Cikinsu akwai mutumin da yake ahlul kitabi ne, ya yi imani da littafin shi, ya yi imani da alƙur'ani, ya yi imani da manzo shi, ya yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da ladar su ninki biyu. Kamar mutumin da yake da baiwa, kuma ya ɗiyauta baiwan nan, kuma ya zo ya aure ta, kaga yana da lada ninki biyu, ga ta ɗiyauta baiwar da ya yi kuma auren da ya mata. To wannan Allah ce to inda ahlul kitabi sun yi imani da ya zama shine mai alkhairi gare su, amma duk da haka nan cikin su akwai waɗanda suka yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yi imani da alqur'ani. Wa aktsaruhum alfasiqun, amma mafi yawan su duka kafirai ne, mafi yawan su kafirai ne. Fasiqun kafirai, alfisqul akbar shine alkufr. Akwai alfisqul akbar, akwai alzulmul akbar, akwai alkufrul akbar. To su fasikai ne, ma'ana kafirai waɗanda suke ba su yi imani ba, ba su cikin addinin musulunci. Don haka ‘yan uwa musulmi, wanga aikin don Allah ku ba shi muhimmanci.
Babban aiki ne aikin annabawan Allah. Ku ba shi kima fiye da yadda kuka ba wasu abubuwa ma kima waɗanda ƙimar su bata kai gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min umrina. Allah ya shiryar da mutum guda ta hanyar ka. Lokacin da yake aikin Ali bin Abi Talib, ya ce mai ga yadda za ka yi ka fara kiran su zuwa ga kalmar la ilaha illallah. Yace Allah ya shiryar da mutum guda ta hanyar ka, mutum ɗaya guda tal ya gane saboda da'awarka, a ce ya gane gaskiya, ya gane musulunci ta hanyar kiranka. Annabi ce khairul laka min humurin na'am, yayi gare ka bisa ga jajjayen raƙumma. Ana lura da cewa jajjayen raƙumma suna cikin dukiya da Laraba suke alfahari da ita. Shi yasa annabi ya ba da misali da ita cewa ka samu mutum guda ya shirya ta hanyar ka, ta hannunka, ya fi ya kasance kana da jajjayen raƙumma, jajjayen raƙumma. Ashe ‘yan uwa musulmi, addinin ga ba mu da kamatai, ba mu da abin da ya yi shi girma, ba mu da abin da ya yi shi kima. Shi ya kamata mu ba da lokacinmu, mu ba da dukiyoyinmu, mu ba da komai namu wajen ciyar da wannan addini na musulunci gaba. Addini dai ya yi gaba, komai yi gaba, in ba addini ba banza ne. Kuma yan addini ya wulaƙanta, komi ka samu ya zama na banza in dai addini ya wulaƙanta. Don haka mu ga cewa addinin musulunci bai wulaƙanta ba, addinin musulunci ya yi sama ya ɗaukaka. Ku dubi irin faɗi tashi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi da shi da sahabbai ne. Wai kun ga yaƙin Uhudu da aka yi, kun ga yadda mutane suka kwanta dama, yadda aka kashe sahabban manzon Allah a Uhudu. Kun ga yadda aka kashe sahabban manzon Allah yaƙin Hunain. Wai menene ya kai su har aka zo ana ta kashe su? Addini ya kai su, kuma sun ka gabatar da addinin nan bisa ga rayukansu. Allah ya riga ya faɗa musu, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك الفوز العظيم.
Allah madaukakin sarki yake inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Allah ya yi ciniki da muminai, ya sayi rayukansu. Allah shi ya yi maka rayuwar, ya sa maka rayuwa a cikin jiki, kuma duk lokacin da ya ga dama an sa rayuwa an saka zai yi, kuma sai ya zo ya yi ciniki da kai na rayuwa don ya baka abin da ya hita. Eh? Mutum ne ya baka ga mota nan ya baka, sai ya zo motan nan ya kaso ka saida mai, kuma ya kawo wani abu mai kima wanda ya fi wannan mota, ya ce shi zai baka in ka saida mai. Kana ja, kana ja, kana da ja. Mashin ya baka wanda kake hawa, sai ya zo ya ce yana so ka saida mai mashin ɗin nan, ga mota nan jip, in ka saida mai ya baka. Kana saida mai? Ko Ko sai ka tsaya shawara? To kun ga Allah ya sayi rayuwar mu'minai ta fa, shi ya ba su rayuwar, shi ya talita musu rayuwar, ya sa musu rayuwa cikin jiki, kuma duk sanda ya ga dama amsa rayuwar ga amsa abin da yi. Amma ce to ya saye ta, ya yi ciniki da su, anfusahum, rayukansu, wa amwalahum, kuma ya sayi dukiyoyinsu. Dukiyoyin ga Allah ya ba su, ba ƙoƙarin ka yasa ka samu dukiya ba, Allah ya baka. Kuma Allah ya ce ya sayi dukiyar gare ka, anfusahum wa amwalahum. Me zai biyan su da shi? Bi anna lahumul janna, zai biya su da aljanna. Ala inna sil'atallahi ghaliya wa sil'atullahi aljanna. Kayan Allah tsada gare su, kayan Allah su ne aljanna. Kayan sai suwa Allah, haja Allah tana da tsada, haja Allah ko aljanna. Kuma kowa yana samu sai wanda bai buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Faqalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Al'umma ta duk za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi, wanda bai da buƙata. Sun tambaya annabi, wa ke ƙin shiga aljanna? Yace wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min kuma kamar ya ƙi shiga aljanna ke. To cinikin ga da Allah ya yi da suna dukiyoyinsu, rayukansu gaba ɗaya ya saye, bi anna lahumul jannata, cewa za ya ba su aljanna. Yau wanda ya samu aljanna, akwai wani abu da yaka bakin cikin kubcewa kai in dai ka samu aljanna? Babu fa mai samun aljanna ya daina wa duniya in ba wanda ya yi shahada ba. Fagen yaƙi ɗaya aka kashe mutum, in ya ga irin karrama da Allah ya mai, zai gurin inda ko ya dawo duniya an koma kashe shi ko mu samu wata shahada. Amma duk abin da kan mallaka duniya katta ka samu aljanna, ba ka ma burin shi ba, ba ruwanka da shi, don ka samu abin da ya fi shi. To Allah ya yi ciniki zai ba su aljanna. To wai ne a shaida sun sallama ma Allah? Shin sun yarda da wanga cinikin? Shin sun sallama ma Allah? Sun yarda da abin da Allah zai ba su idan sun ka ba da abin da Allah ya saye gare su? Abin da alama sun yarda da wannan ciniki, yujahiduna yuqatiluna fi sabilillah, su yi yaƙi don ɗaga addinin Allah. Shi a shaida sun yarda da cinikin. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe a kashe su. Don haka rayuwar dama ba wani abu sun ka ɗauke ta ba, tunda sun san sayayya ce, kuma abin da Allah zai ba su ya yi rayuwar. Don haka suna iya ba da rayuwar. Wani sahabi yana fagen yaƙi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ke tambaya annabi, wai yanzu ya kashe ni ina ne? Annabi ce aljanna kai. Ɗan da bin nan da yake ce sai ya watsar da su, ya ce kenan har in ni tsaya ni canye waɗanga da bin nan ban kai aljanna ba, ai na daɗe. Ya watsar da dabin nan ya shiga sahun yaƙi, ya sara a sara kawai sai aka kashe, saboda gaskanta cinikin da ya yi da Allah, an ce aljanna zai samu. Wannan ita ce kayan Allah. Su yi yaƙi, su kashe, a kashe su. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Wa'adan alaihi haqa, wa'adi ne, alƙawali ne akan Allah wanda yake gaskiya. Alƙawalin Allah gaskiya ne, Allah baya saba alƙawari ko ɗaya, Allah bai saba. Wa man awfa fi tawrat wal injil, kuma haka alƙawalin yake a cikin attaura. Haka Allah ya yi ma bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa, haka Allah ya yi musu irin wanga alƙawalin a cikin attaura. In sun ba da rayukansu ga addini, Allah zai ba su aljanna. Wal injil, kuma haka yake cikin Linjila, an kai ma bani Isra'ila alƙawali, wato mutanen Annabi Isa alaihi salam, a cikin littafin Linjila haka an kai musu wannan alƙawari. Wal Qur'an, kuma haka yake cikin Alqur'ani ganan, haka yake a Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa yake Allah cika alƙawari? Ashe akwai wanda ya Allah cika alƙawari? Babu.
Kowa ka cika alƙawari baya ga Allah yake, kowa ka cika alƙawari bai kai ga Allah. A ina ga kila ta ko lokaci yayi. To, insha Allah, da yake malamai dai sun riga sun gabatar da wa'azozi masu kima, ban zo da niyyar cewa zan tsaya in faɗi wani abu ba, amma ina roƙon abin da malaman nan suka faɗi Allah ya sa mishi albarka, kuma Allah ya sa ya shiga cikin zukatanmu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mutanen gidan masu wa'azin da Allah ya sa ya amfane ku, zan sai ne da shiga ku aljanna baki ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu da mu da ku baki ɗaya, kuma Allah ya albarkantar da ku, mazanku da matanku da 'ya'yanku, manya da yara, duk Allah ya sanya albarka a cikinmu. Matanku waɗanda suke da juna biyu, Allah ya saukar da su lafiya. ‘Ya'yanku da matanku da kukanku waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wannan rayuwa ta duniya, Allah ka sa ta zan guzuri gare mu na shiga aljanna baki ɗaya mu da ku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa astaghfiruka wa atubu ilayk.